Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Yan uwa musulmi, cikin alhini muka taho wannan gida mai albarka domin gabatar da ta'aziyya na ubanmu na addini wanda Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Wato daga lokacin da rayuwa a rasuwar ta tabbata, dokta ya tura mun a message tun ina Lagos, ya ce mun Allah ya wa mahaifinsa rasuwa. Ina buɗewa sai na gani a WhatsApp. To na yi ƙoƙari in yi reaching ɗinsa ta waya, Allah bai kaddari na same shi ba a lokacin. Sai daga baya Allah ya kaddari na same shi, kuma a lokacin yana hanya. To network ɗin yana yankewa, amma mun dai samu mun yi magana. Na gabatar da ta'aziyya ta wannan uba da muka rasa, Allah ka gafarta mana. Mu a matsayinmu na musulmi, a mutuwa Allah mai girma da ɗaukaka dama ya sanar da mu ita, kuma ba wai akan ɗan adam ba, duk wata halitta da ka sani in dai halitta ce, to akwai ranar da za ta mutu. Allah mai girma da ɗaukaka kuma ya ajiye mutuwan nan akan lokaci. Nassin Qur'ani mai girma da ɗaukaka yana cewa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Babu wani rai da zai mutu sai da izinin Allah. Kuma mutuwan nan kitaban Allah ya rubuta shi mu'ajjalan, ya ajiye masa lokaci. To don haka wannan dattijo da Allah maɗaukacin sarki ya karɓi rayuwarsa, lokacinsa ne ya yi, shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi rayuwarsa. Kuma muna masa fatan Allah maɗaukakin sarki ya masa gafara, ya masa jin kai. Na biyu, a wannan zamani da muke ciki da Allah ya jarabe mu da fitintunu iri-iri, Allah ma ya yarda ka yi jinya a cikin dangi, a cikin 'yan uwa musulmi, kuma Allah ya karɓi rayuwarka, 'yan uwanka musulmi su yi maka duk abin da ake bukatan a yi wa gawa, su je su binne ka. Wannan ma wata gata ce ta musamman. Domin akwai waɗanda in mutuwar tasu za ta zo, wani ba a sanin ina ya mutu, wani kuma ƙonewa yake kurmus, wani kuma 'yan ta'adda suke kashe shi, ko gawansa ma ba a gani. To wanda Allah ya nufe shi da ya mutu a cikin dangi da 'yan uwa, duk gatar da ake yi wa gawa a yi masa, to wannan ma wani abu ne da sai mu ce alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Abu na uku kuma, a tarihin ɗan adam da kuma tunani irin na ɗan adam, to duk wanda ya haifi 'ya'ya, to burinsa shine ya mutu ya bar su, ba su su mutu su bar shi ba. Burinsa shine ya mutu ya bar su. Yanzu wannan dattijo da Allah maɗaukakin sarki ya kaddare cikin 'ya'yansa akwai wannan bijimin malami, Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i, wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa iri-iri. Farko dai Allah ya bashi nutsuwa, sannan na biyu kuma abubuwansa da yake yi ka bibiye shi a hankali za ka ga ba riya. Don haka iya zaton da muke masa don Allah yake yi. Sannan kuma ya yi karatu a Najeriya har da ƙasashen waje. Kuma duk wani abin da ake nema a wannan zamani na karatu, to ya kai kololuwa, domin ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku. To kaga muna masa murna da barin irin waɗannan a baya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza mata ibnu adamu in qada amaluhu illa min salasin: sadaqatun jariya, ilmun salihun yuntafa'u bihi, waladun a ilmun yuntafa'u bihi, waladun salihun yad'u lahu. To gashi ga zaton da muke, insha Allah ya bar auladun salihin waɗanda za su yi masa addu'o'i bayan mutuwansa.
To dama kuma abin da mamaci yake da buƙata kenan bayan ya bar duniya, ba shi da wata buƙata a wajen ku wanda ya wuce ku yi masa addu'a. In za ku zo ku cika drum da hawaye, ba ku taimake shi ba, ba ma ba ku taimake shi ba, har abin yana iya shafansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna in mutum ya mutu, in 'yan uwansa suka riƙa kuka suna kururuwa, ana iya azabtar da shi ta dalilin wannan. Sai malamai suka ce da sharaɗi in bai yi wasiya wa mutanensa cewa ko na mutu kar ku yi min kuka. To idan ya yi wannan wasiya, ko sun zo sun ki yarda da abin da ya ce, sun kama ihu da kururuwa, ba ruwansa, Allah ba zai kama shi ba dan ya sauke nauyinsa. Kamar haka kuma wanda ya ce in na mutu ku mun kuka sosai, to kaga umarni ya bayar. To in ya mutu ana masa kuka, ana masa azaba kuma a can. To saboda haka dakta, muna gabatar da ta'aziyya gare ka da sauran 'yan uwanka, mazansu da mata da iyalai. Sannan kuma ga wannan baffa naka a matsayin uba, kuma ga kakkani ne ga marigayi, muna gabatar muku da ta'aziyya. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, kuma Allah ya kare kyautata bayansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yau da yanzu cikin rai da lafiya da imani. Kuma muna ƙara godiya gare ka, akarmakumullahu, da wannan tattaki da kai ka taho mana wannan ta'aziyya, ka bar duk hidimomi da ɗawainiyoyin da suke gabanka, ka zo ka isar mana da wannan ta'aziyya, kai da tawagarka. Muna muku sannu da zuwa, kuma muna addu'a Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa muku wannan aiki a mizani. Malam, wayannan duk baffanina ne suke jeran nan. Wannan shine a cikin shine babba, ƙanin babanmu ne. Sannan ga ɗayan can wanda wannan shi kuma kaka ne wanda yake masa, yawa, ƙanin mahaifinsa ne shi wanda ya rasu. Sannan kuma wancan shi ma babbanmu ne, yawa. Sannan ga wannan ma shi kuma daga dangi yake, yawa. Wannan shi kuma muna, wannan kuma ga shi ma bafanin sun a akarmakon wallah. Bismillah. Akarmakum Allah. Sannu malam, sannu malam, sannu malam, sannu malam. Barakallah, masha Allah. Malam, tafaddal. Bismillah, malam, tafaddal. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Masha Allah. Alhamdulillah, muna cikin gabatarwa sai ga mataimakin shugaban majalisar malamai na Yobe State, kuma shugaban majalisar malamai na Damaturu, ɗaya daga cikin 'yan majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Baba Gana Malam Kyari, kuma babban mai bawa gwamna shawara akan harkan addinin musulunci na jihar Yobe, da shi da Honorable Abdulkarim. Allah maɗaukakin sarki ya kawo shi, suruki ne na Malam Yahuza Bauchi. Sai Allah ya kawo su yanzu za su gabatar mana ta'aziyya. Malam, muna muku maraba da zuwa. To ina ganin malam za mu haɗa kawai mu gabatar tare ba. Ya gabatar da malam. Tafaddal mashkura.
Amin ya Rabbi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mataimakin shugaban masal malamai na biyu ta ƙasa, kuma shugaban masal malamai na Lagos State, ina maka gaisuwa da girmamawa.
Da kuma sauran al'umman da muka samu a ƙasa gaba ɗaya, da kuma shi ɗan uwa wanda muka zo ta'aziyarsa musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Akramakumullah, mun zo ne mu gabatarwa kawunan mu ta'aziyya. Rasuwan wannan dattijo rasuwa ne wanda ya shafe mu dukanmu, amma mutum baya wuce lokacinsa. To wannan rashi ba na mutanen Bauchi ko mutanen wato jihar Bauchi ko Bauchi Emirate ba, na arewacin Najeriya ne da kuma Najeriya gaba ɗaya. So na zo da kujera biyu ne, akramakumullah. Da farko dai na zo gabatar ta'aziyya na mai girma gwamnan jihar Yobe, Excellency Honorable Mai Mala Buni, wanda yanzu kai a Damaturu a Yobe State kai ba bako ba ne, ka zama ɗa a gare mu. To kaga rashin da ya same ka dukkanmu ne ya same mu. Jiya da yamma na karɓan izini zan zo wannan ta'aziyya a gaba gare shi kamar da na yi maka bayani. Ya ce to ai malam, sai ka je ka yi mana ta'aziyyar mu gaba ki ɗaya. Dr. Aliyu ai ya ba mu gudunmawa yau shekara 2 yana ma tafsirin Alkur'ani, kuma mun ji irin gudunmawa da yake bayarwa. To rashin mahaifinsa mahaifinmu ne gaba ki ɗaya. Mai girma gwamna ya ce gabatar masa ta'aziyarsa ta musamman da kuma al'umman jihar Yobe a hukumance kenan. Sannan kuma matsayi na ka sani dangantakanmu, ba sai na yi wa bayani ga mataimakin shugaban malamai ba, a duka mu yan uwa ne. Wannan dattijo Allah ya masa gafara, Allah ya masa jin kai, Allah ya masa rahama. Irin wannan ainihin abin da ya bari a baya, alhamdulillah, mutuwa ko yaushe za mu mutu. To irin abin da ake so kenan. Muna fata Ubangiji Allah ya kai masa aiki na alkhairi a haske kabarinsa, Allah ya masa jin kai, Allah ya masa rahama. Akramakumullah, ina ƙarƙashin jagoranci ne, kaji murya yana dashewa. Mu a gaskiya a wannan ƙungiya, wato as-samu wa ta'a wajibi ne, dole ne. Duk mutumin da an ce shugabanka, to shugabanka ne. Kuma bayan samun wannan appointment na mataimakin shugaban malamai na biyu, yanzu ne muke saduwa. To ina gani kamar wallahi hannun na hagu kamar Sheikh Saidu Hassan ne yake zaune. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah. Amin, amin, amin.
Ya gaya mun, ya gaya mun, ya gaya mun, Malam Nawasi ba, ya gaya mun. Allah ya taya riƙo, Allah ya maka jagora.
Amin ya rabbal alamin, amin ya Allah.
Kuma akramakum, na amfani da wannan dama gaskiya, shugaban malamai na ƙasa Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da kuma National Exco, gaskiya ba sai mana zaɓen tumin dare ba. Almunasib marra, wannan ba don da idonsa ba ne. Da kuma komi Allah ne yake yi. Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. To abin da Allah ya so kenan. Gaskiya Fadilar Hakimi ya ba da gudunmawa a wannan ƙungiya. Kuma kullum mu 'yan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba mu yayin bambadanci ba. Shi yasa wani lokaci ake cewa mana da zafi. Gaskiya ne muke faɗanta. Wa huwa rajulun faqihun. Kujeran da Sheikh Saidu Hassan Jingir ya bari lalle babban kujera ne. To amma dama irin su ne ya kamata. Yau dukkan matsala na fikihance gaskiya alhamdulillah malam yana ba da gudunmawa duk duniyar musulmai. Kuma duk ƙalubale na fiku abubuwan da malam yake warware, sai dai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi. To har yanzu ba mu rasa Fadilar Sheikh Saidu Hassan Jingir ba, sai dai Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa jinkai.
Alhamdulillah. Akarmakumullahu, dama mun fara gabatar da iyayenmu ne ga shi malam da ya zo. To bari in ɗora da kai ɗin ma ka san su. Wato akarmakallahu, wannan dai shi baffanmu ne, kanin mahaifin namu ne.
Kuma a cikinsu yanzu shine babba a gidan madal. Tsohon darakta ne a SUBEB, a nan ya yi ritaya. Shi kuma wannan kakanmu ne, Malam Dauda, kanin mahaifin mahaifin namu ne. Insha Allah, Allah saka da alheri. Wannan shi kuma Baba Manu, shi ma kanin mahaifin namu ne, amma sun hada abin nan, iyaye ne suka hada. To sannan ga wancan shi ma daga Dangi Plateau can, shi ma ya taho, shi ma kanin mahaifin namu ne, shi ma sun hada ne wajen iyaye mata. To wannan kuma shi kaninsa ne wajen uba ɗaya, dan uwan wannan ne shakiki. Sannan kuma akwai autansu ga hican, shi ma daga can gida yake, daga ƙauye. Insha Allah akwai kuma ga ɗaya kakan namu nan, kanin wannan dattijon kenan, shi ma daga can gida yake. To waɗannan dai su ne iyayen namu a nan. Sannan kuma akwai, yawa, ga ƙannena nan, akwai Buhari, yawa, akwai Ismail, gashi nan Ismail, yawa, akwai Usman, yawa, ina Hamza yake? Hamza ya fita ko? To alhamdulillah, wayannan kannena ne duka, akarmakumullahu. Yawa, to akwai kuma yayuna guda biyu mata suna ciki, akwai kuma kanne. To akarmakumullahu, gaskiya shi Shak Dalhatu Abubakar Abdullahi Kantana, malam, mun fi so ku riƙa ce masa Kantana akan Hakimi. Wato asalin origin ina ne ma Tafawa Balewa Local Government ne. Eh malam. Sannan shi malam, shi ma origin ɗinsa Tafawa Balewa Local Government ne.
A shi kam na sani wannan.
Yawa, to malam, abin da yasa muke so a ce masa Kantana akan Hakimi.
Na'am.
Hakimin tashi suka yi suka je suka zauna a can, Hakimi kuma Plateau State ne. Kantanan kuma asalin mahaifarsa kenan, to shine kuma Bauchi, jihar Bauchi. To aka ce masa Kantana, aka ce masa Hakimi, to an mai da shi Filato kenan. Ka san malam shi din honorable ne, akar makalla, akar makalla. To malam, a lokacin ma 'yan siyasa sun zo su tada wannan rikicin, su ce ai ba dan jihar Bauchi bane, alhali dan jihar Bauchi ne, walidin wa ma walada. To malam, gaskiya mun fi so a riƙa ce masa Kantana ɗin nan, don da dushi aka sani. Kuma malam, Allah madaukakin sarki ya hore masa bayan ilimi da kuma girmama mutane, Allah madaukakin sarki ya shi da son zumunci. Malam kullum yana shiga wajajen nan namu. Lokacin da malam ya zo tsayawa takara, alhamdulillahi, har ƙofar gidanmu ya je yana neman ƙuri'a da kuma haɗin kan mutane. Kuma alhamdulillahi, Allah dai bai kaddara malam ya zama ba, amma malam sananne ne a wannan area namu. Kuma muna addu'a malam, Allah maɗaukakin sarki ya sa hakan shi ya fi alheri. Gashi Allah ya bashi Najeriyan gaba ɗaya a shugabanci kuma na addini. Malam, Allah ya ƙara ɗaga darajanka, Allah ya shige mana gaba. Tunda ya je ƙofar gidan sarkin Gekil, ya je kuma mun taru a ƙofar gidan sarkin Wura Geje, wanda sarakunan area gaba ɗaya suka taru a gurin. Muna godiya, Allah ya saka da alheri malam, Allah ya ƙara muku lafiya. Wannan kuma ubanmu ne, shugabanmu ne, malaminmu ne, Sheikh Baba Gana, shine yake riƙe da jihar Yobe akan abin da ya shafi addinin musulunci bayan shugaba Sheikh Harun Ibrahim. Allah maɗaukakin sarki kuma ya haɗa shi da gwamnatin jihar Yobe. Duk harka na addini ba a gudanar da komai a jihar Yobe, gwamna dai bai aiwatar da wani abu sai da izininsa. Kuma in kana neman mutum karimi, babu kamar malam gaskiya. Kowa dai sai dai ka ce kawai to watakila dan biyo sawu, amma kamansa babu. Na yi shekara 13 ina tafiya tafsiri a matakin national, amma baba, wallahi ban taɓa ganin alheri irin wannan wurin ba. Ina ganin sutura da aka bani kawai shi nake ta sakawa shekara guda har banan nan, kafin na bana ma ya zo ya same shi. A je tafsiri wai ba wai batun kaza ko abin nan a yanka wa malami ba. Wallahi malam, rago ya turo gamjeji, in ka gan shi rago fa irin na lahiyan sarakuna, ya ce wai ga hadiyatu Ramadan, kuma ya turo da mahauta da komai, ya ce gashi wannan su yanka ne in ci gaba da. To malam, Allah ya saka da alheri.